أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
A yau za mu tashi a cikin Suratul Hudu, kuma za mu tashi aya ta 28 ne daidai a cikin Suratul Hudu. Idan ba a manta ba, a jiya mun yi bayani akan wasu dalilai waɗanda mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam suka bayar na dalilin karɓar risalar da aka zo masa da ita. To kuma ko wani abu guda ɗaya a addini shine duk lokacin da yake mutum yake magana to sai a saurare shi. Duk lokacin da kake yin da'awa to kuma ka saurari mutum don ka fahimci dalilin da ya sa baya ansar da'awarka. Ba mujiradin kana da gaskiya ba ne zai sa mutane su yarda da kai ba. Amma ɗan adam baya rasa wasu dalilai da ya dogara da su shi, ko da ko dalilan suna da rauni. To amma kuma ɗan adam yana da haƙƙi a saurare shi. Wannan shine abin da shari'a take so. Duk mutumin duniya yana da haƙƙi a saurare shi. To akan wannan gaba mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam suka kawo dalilansu. Dalili na farko, kamar inda muka ambata kuma ƙur'ani ya mana bayaninsa, shine suka ce shi Annabi Hudu, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam mutum ne. To ya kuma za a aiko musu mutum ba mala'ika ba, ba aljani ba, wanda su a nasu tunanin mala'ika na da wata ɗaukaka a kansu, kuma aljani ma yana da wata ɗaukaka a kansu. To don me yasa ba a aiko musu wanda yake shi kuma yana da wata ɗaukaka a kansu ba, aka aiko musu mutum ɗan uwansu? Wannan dalili ne na farko da suka kawo. Dalili na biyu, suka ce waɗanda suke imani da shi da farko wasu mutane ne waɗanda su a nasa tunanin suke kallon mutanen suna da wani ƙasƙanci na halitta ko na rayuwa a kansu. To kuma suna kallon su manyan gari. Wannan shine dalilinsu na biyu. Dalilinsu da suka kawo na uku shine suna kallon shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da waɗanda suka yi masa biyayya bayan sun karɓi addinin ba su ga wani fifiko na zahiri ba waɗanda suka fi su. Da haka akan wani wajehi za su yi imani da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam? To wannan kuma shine dalilinsu. Shi yasa idan mutum na karatun Alƙur'ani, mafiya akasari Allah Maɗaukakin sarki yakan gaya wa al'umma cewa qul hatu burhanakum. Babu abin da ya kai zunubi irin mutum ya bauta wani Allah. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala hatta mutumin da yake shirka, Allah yake cewa laula ya atuna alaihi bi sultanin bayyin. Idan ma kana bautar wani Allah to ka kawo wani hujja mabayyani wanda zai gamsar da mu cewar kana bautar ne akan dalili na hankali kuma da na shari'a wanda ya kane. Wannan zai nuna maka cewa ita shari'a ta addini ba ta ƙin mutum ya kawo dalilansa kuma ba ta ƙin sauraron ɗan adam. To shi sa ko da a gurin shari'a a addini akan saurari mutum. Kan nan ba a cewa don wane babba ne in ya faɗi magana shi kuma ya faɗi gaskiya, shi kuma saboda wane ƙarami ne in ya faɗi magana maganarsa ba haka take ba. Kai hatta idan da mutumin da ya fi kowa gaskiya zai kawo ƙarar wanda ya fi kowa ƙarya a duniya, to a wajen shari'a akan daidaita su wajen sauraro ne. Domin ta yiwu a wannan bigiran ya zama wanda yake da shi ƙaryar ya zama a wannan bigiran shi yake da gaskiya. To shi yasa shi ita kuma shari'a ta addini ba ta kore ka saurari mutum ba. Wannan dai shine hujjojin da suka kawo. To shi kuma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zai ba su ansa. Domin daga lokacin da ɗan adam ya kawo hujja to kuma sai ka ba shi ansa. Daga lokacin da ɗan adam ya kawo dalili sai ka ba su ansa. To amma kuma a cikin ansar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya faɗa, sai ya zama cewar akwai kuma wani jawabi wanda babu shi cikin maganganun da suka faɗa. Amma kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci Annabi Nuhu na ba da ansa a kai don a nuna maka cewa sun yi tambayar ba a dai ambaci wannan bagiran ba ne. Shi ne sai kuma suka nemi idan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Yana son su wa'annan al'ummar su yi imani da shi, sai ya kori wa'annan da suke tare da shi, wa'anda mutane ne a riya wasu suna da ƙasƙanci na halitta da kuma na rayuwa. Da haka ya kore su, su su imani da shi. To shi da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai yake ba su wata ansa. Ansa tana cike da wasu irin hikimomi. Su ba su yi imani da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba, kuma na biyu suna buƙatar Annabi Nuhu ya saki abin da yake kai ya dawo kan nasu, ko kuma ya bi tsari irin nasu. To ga ansa da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake ba su. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa:
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فأميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
To sai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake cewa, ƙala, sai Allah yake cewa, sai Annabi Nuhun ya ce, ya ƙaumi, ya ku jama'ata. Kun ga wannan kira ce ta mutuntawa. Shi yasa daga lokacin da kake wa mutum magana, to kuma sai ka mutunta shi. Duk da al'umma ba su yi imani da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ba, amma ya kira su da kira irin na mutunci. Yana daga cikin kuskure ka kira mutum kira na wulaƙanci, ko kuma ka ɗauke shi a matsayin ba shi da wani matsayi. Lokacin da Fir'auna ya yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala azarbaɓi da ya aika Annabi Musa da Haruna, Allah ya ce da Annabi Musa, idan kun je gurin Fir'auna, faƙula lahu ƙaulan layyinan, ku faɗa masa magana tattausa, la'allahu ya tazakkara aw yakhsha, ko zai wa'azantu ko kuma ya kasance wannan magana ta sa ya ji tsoron Allah. Kenan baka zuwa gurin mutum da yi masa wa'azi kuma ka zo ka ambace shi da wani abin da zai ji shi ka kaskanta shi, duk kuma irin kafircinsa a duniya. Domin shi wa'azi da kuma kira, Allah yake cewa udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana, ka yi kira zuwa ga tafarki na Ubangijinka. Allah yake cewa da hikima wal mau'izatil hasana, da kuma wani irin wa'azi, wa'azin kyakkyawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi wannan wa'azin babu jayayya a cikinsa, domin daga lokacin da ka bar wa'azi ya koma jayayya, to kuma natijar da ya kamata a samu a ciki ba a samu. Shi yasa Allah da yake bayani ga ma'abota imani sai yake ce da su, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kada ku zo kuna jayayya da waɗanda aka baiwa littafi Ahlul kitabi sai da abin da yake mafi kyawu. Menene mafi kyawu? Shine ku faɗa musu magana da ta dace, kada ku mai da abin a matsayin jayayya. Domin duk lokacin da jayayya ta zo, to kuma an samu matsala a ciki. Mus'abun Zubairi ya yi magana akan jayayya, ya kuma nuna ba ɗabi'an mutanen kirki ba ce. Yake cewa ujadilu kullum mu'taridin khasimin wa kana al-mautu aqrabu ma yalini. Yace zai kamar ni sai in wayi gari ina yin jayayya ga duk mutumin da ya bijirce min ko kuma yake da musun tsiya. Batun yau tsufa ta zo min ta inda mutuwa ce mafi kusan abin da tafi kusanci zuwa gare ni. To shi Mus'abu Zubairu yake bayani, yake nuna al'umma cewa jayayya ba a bace da ake buƙata ba. Akwai hadisi, in ya inganta in bai inganta, malaman hadisi suna da masaniya akai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya lizimta aljanna liman tarakal wila'a walau ka liman tarakal mira walau kana muhiqqa. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lizimta shiga aljanna ga wanda ya bar jayayya ko da ko yana da gaskiya. Domin ita jayayya mafiya akasari ba ta zuwa da ma'ana mai ma'ana, ba ta zuwa da ma'ana wacce take da ma'ana. Kenan daga lokacin da aka zo da jayayya, da jahili da mai ilimi duk zaka tara sun kan turba ɗaya sun zama daidai. Domin jayayya, ka ci jayayya idan ka ce baka yadda ba, za ka iya faɗin maganarka daga farko har ƙarshe wani ya ce ƙarya kake, shi kenan kuma jahilai za su iya tafi su ce to shi kenan kun ga wane, ai da malam wane ya faɗi kaza ya faɗi kaza, wane sai ce ƙarya kake yi. Shi a wurin jahili wannan kalmar ma hujja ce. Shi yasa mafiya akasari jayayya ba ta da ma'ana. Amma kuma a kira ɗan adam a zauna a yi magana da za a iya fuskantar juna kuma a fahimci juna, wannan shine abin da shari'a take buƙata. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai ya ce ya qaumi, Ya ku jama'ata, bai ce ya ku jama'ar wasu ba, a'a, ya ku jama'ata, mutanen da nake mutunta ku kuma kuke mutunta ni, mutanen da nake cikin ku kuma ni ma wani ɗan adam ne a cikin ku. Sai yake gaya musu a ra'aitum, yanzu yana ba su wani bayani ne domin su kawo wani tunani a zuciyarsu. Idan ya kana zo ka yi mutum magana, to ka ba ɗan adam ɗin dama ya zama shi wannan bil adam ɗin ya yi wa karan kansa wani irin tunani. Shi ne ya ba su dama su yi tunani a matsayinsu. Sai yake ce da su, ya ku jama'ata, a ra'aitun, ya kuke kallo, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, ni kun ce ba ku yi imani da ni, to ya kuke kallo idan na kasance akan wata hujja daga wajen Ubangiji na? Mai bayyinatin min rabbi, ya kasance ni ina da tabbas Allah ne ya aiko ni, ni ina da tabbas ni ba maƙaryaci ba ne, ko kuma kuna wannan gurin kuma ku ɗan uwana ne, ya kuke kallo idan ni ina kan gaskiya, kuma wanda na tabbatar ɗin ina kan gaskiya, to ku bani labari ya za ku ji idan ya kasance ni akan gaskiya ne, kan nan kuma bayan ina kan gaskiya, wa atani rahmatan min indihi, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bani wani irin jin kai da rahama daga wajensa shi Allah. Domin menene jin kai a nan gurin, menene rahamar da yake bayani a nan gurin? Shine annabtaka. Don babu rahama da kyauta da ta kai annabtaka. Wani irin komai ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, Allah ya baka annabtaka, to ya baka dukkanin wata rahama. Shi yasa lokacin da mutanen kafiran Makka suka ce don me yasa shi Qur'anin ba a saukar da shi akan wasu mutane min alƙaryatai ne azim, daga wata alƙarya guda biyu masu girma ba, ya za a zo a ware cikin garin Makka, cikin wata ƙabila a cikinsu, cikin Ƙureshawa, a fito da wani mutum kuma a kira shi annabi? Don me yasa ba a yada abin ba, an kai shi gari kaza wanda yake kuma akwai mutum babba a gurin, ko kuma an kai shi gari kaza wanda yake akwai mutum babba a gurin? Don me yasa ba a kai wannan annabtakan gurin ba? Ga Farisa, ga Rumawa, amma kuma sai a zo a ce kai za a ɗauko matsayin annabi a baka. Allah sai ya faɗa musu wata magana ke ce ahum ya qasimuna rahmatar rabbik, wannan rahamar ta Ubangijinka su suke rabawa. Menene rahama a nan gurin? Shine manzanci. Shi wannan manzanci jin kai ne, rahama ne, kyauta ce wacce wato duk yadda ka yi ƙoƙari baka isa ka same ta ba. Amma duk wani abu a duniya ƙoƙari kan iya samar da ita, amma kuma annabtaka baka iya samu. Hatta tsawon rai da kuma yawan dukiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake so ransa ya tsawaita, wanda yake so kuma dukiyarsa ta yalwata, ya sada zumuntarsa. To kenan wannan wani aiki zai iya sa ka samu yawan tsawon rai, amma duk a bisa kaddara ta gaskiya wanda Allah ya kaddara maka tun fil azal. Kenan ba za ka kaucewa kaddarar ba. Ashe kenan kana buƙatar tsawon rai a matsayinka na ɗan adam, kana buƙatar kai wani aiki na musamman don ka samu. Kana buƙatar arziki, kana da damar kai wani aiki don ka samu. Amma shi kuma annabtaka, shi kuma aiki baya baka shi. Shi yasa babu wani ƙoƙari da za a yi a ce an duba ƙoƙarinka saboda wannan ƙoƙarin an samun maka da annabtaka, baka isa ba. Wannan baka isa ba. Wannan wata kyauta ce ta musamman. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ahum yaqsimuna rahmatar rabbika, shin waɗannan mutanen su ne suke rabo na rahama ta Ubangijinka? Ai ba su suke rabon rahama ba, annabtakan Allah ne yake rabawa. To shi sa shi kuma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a nan gurin sai yake cewa wa atani rahmatan min indihi, Allah ya bani wata rahama daga wajen ubangijinsa. Shine daga wajensa shi Allah kai, Allah ya ɗauki rahamar ya bani. Wannan rahamar shine annabtaka. Ya kuke kallo ina kan gaskiya kuma Allah ya ɗauki annabtakan ya bani, domin rahama ce, jin kai ne, Allah ya ɗauki kyautar ya bani. Ya kuke kallo ko kuma fa ummiyat alaikum, sai kuka makance ga ganin wannan abubuwan da nake ambata muku. Domin babban abin da yake damun bil'adama akan gaskiya shine ya makance bai ganta ba. Idan kun duba duk bayanan da muke ambatowa tuntuni, shine ɗan adam ya kasance la yastati'una sam'a wa ma kanu yubsirun. Ɗan adam ya kasance baya iya ji kuma baya gani, ko ya zama summun bukumun umyun. Allah ce fa hum la yubsiruna, ko kuma zama waje alna min bayni aydihim saddan Wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Wa'annan su ne abubuwan da suke samun ɗan adam. Kaga ɗan adam gashi Allah ya bashi kunnuwa zara-zara, amma ba ya iya ganin gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala kaga ya ba ɗan adam duk wata irin ni'ima, amma baya iya amfani da ita ya fahimci waye Allah. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, shi annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sai yake gaya musu, yanzu to inda kasance ni ina kan gaskiya, ku kuma kuka makance, bi ma'ana ya zama kuka kasa fahimtar ainihin gaskiyar da nake kanta. Domin ƙarshe me zai faru? Allah ce fasa tazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Wani mutum yake ba da labari lokacin da al'umma suka kasa fahimtarsa a cikin Alƙur'ani, yake cewa fasa tazkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku fahimci abin da nake faɗa muku. To amma lokacin da za su fahimta din, lokaci ne wanda uzurinsu ba zai musu amfani ba. Allah ce yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum wala humul la'ana wala hum su'ud dari. Ranar da uzuri ba zai amfani azzalimi ba. Amma a nan duniya idan ka kawo uzuri za ka iya nasara. A nan duniya kana iya kawo uzuri kuma sai a yi nasara a kai. Amma ranar lahira in ka kawo uzuri ba ta da amfani. A duniya idan ka yi itirafi bi zambi, tuba ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai itirafi shine ka yadda ka yi zunubi. A duniya za ta amfane ka, kama yadda cewa wannan abin da ka aikata zunubi ne, kuma abin da ka aikata zunubi ne, kuma ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma gafara akan zunubinka. Amma ran tashin alkiyama Allah ce fa'atarafu bi dhanbihim. A nan gurin sun yi itirafi da zunubinsu. Mai Allah yake cewa? Fasuhuqan. Allah ya sauke. Ina suka shiga? Sun shiga cikin ashabul jahim. To a lahira kenan idan ka zo ka ce kayi zunubi, ita kuma ba ta amfana ka. Amma a duniya idan ka ce kayi zunubi sai ta amfane ka. Annabi Adam alaihi salatu wassalam lokacin da ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci wannan itaciyar, Allah ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Annabi Adam ya nemo wasu kalmomi daga wajen Ubangiji, sai Allah ya karɓi tubansa. Da haka wani kalmomi ne ya nemo? Wata kalma ce kawai, rabbana zalamna anfusana wa illan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itirafi ne, ya Allah mun zalunci kanmu. Wannan kalmar ita ce take da matukar amfani. Allah mun zalunci kanmu, amma Allah idan baka karɓi tubanmu ba kuma baka tosaya mana ba, Allah asara za mu. Wannan kalmar da Annabi Adamu yayi sai Allah ya yafe masa. Shi yasa daga cikin addu'ar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, Yunus ibn Matta, da ya shiga cikin cikin kifi, Allah yake cewa wa nada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Wannan bai ɓoye ba, a cikin wannan duhun kifin sai ya yi kuwa ya ce Allah ba abin bauta da cancanta sai kai, Allah ni na zalunci kaina. Wannan tana amfana mutum a duniya, amma kuma a lahira ba za ta amfane ka ba. Da haka a nan duniyar ne za ka fito ka gaya kanka gaskiya, ka yadda cewar ka zalunci kanka, kuma ka dubi kanka ka yadda ka yi zunubin. Ba ka zuwa ka ɗaga kafaɗinka ka ce kai ba ka zunubi, a'a ka yi zunubin, kuma Allah na yi zunubin, Allah na san na zalunci kaina, Allah ka yafe mun. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala me za ka yi da azabtar da ni Allah idan har na fito na nemi yafiya a gurinka Allah? Allah ce mai Allah zai da azabtar da su inda za su yi imani kuma su zo su yafe, su zan mutanen arziki, zan mutanen kirki. Allah ba me zai yi da azabtar da ku matsayin ku na yan adam. Da haka a nan duniyar za ka nemi wannan. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai yake faɗa musu cewar to yanzu ku zo ku ɗauki kanku, ku ɗaura kanku kan wani misali kawai. Wannan misalin da za ku ɗaura kanku a kai shine ni a ce ina kan gaskiya kuma Allah ne ya aiko ni, amma ku kuka makance ba ku ga abin da nake kai ba. Shine yake cewa anulzimukumuha, ko ba fa kuna da dalilin da yasa kuka kasa fahimta ta. Ni ma ina kan gaskiya wanda yake ma'arufi ne, sananne ne, ko kun kasa fahimta ta.
Kuma na yi muku bayanin da kun kasa fahimta ta. To anulzimukumuha, yanzu shin za mu lizumta muku sai kun yi imani da mu akan dole? Baka fahimce ni ba, ba ku fahimce ni ba, ya za a yi ku imani da ni? Wannan shi ne magana Annabi Nuhu. Ba ku fahimce ni ba, ya za a yi ni ku imani da ni? Idan ko ku ba zan lizumta muku ku yi imani da ni ba, ya kuke tunanin ni kuma da nake kan gaskiya zan saki gaskiya na in zo in bi naku? Ni nake kan gaskiya, ba ku fahimce ni ba, kuma ba na iya lizumta muku. Ko kuma kuna kan ƙarya, ba ku fahimce ni ba, ba na iya lizumta muku gaskiyar da nake kanta. Shi sa shi addinin babu tilas a cikinsa. Allah yake cewa la ikraha fi din, shi addinin babu tilas. Qad tabayyana rushd min al-ghayy. Idan mutum ya fahimci addini, shari'a ta bayyana, barna ma ta bayyana. Idan mutum ya je zai gansu karara, ga barna ga kuma shari'a, sai dan adam ya zaɓi abin da yake buƙata. Afa man yulqa fi nar khairun amma ya'ti amina yawmal qiyama. Allah ya ce i'malu ma shi'tum. Wanda za a jefa wutar jahannama shi yafi alheri, ko kuma wanda zai zo yana amintacce ranar tashin alkiyama? Allah ce kowa ya aikata abin da ya so. Kai dai kun san wannan umarnin umarni ne na tun da ba ka da tunani, ka kasa fahimta, ka je kai abin da za ka yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa in ba ka jin kunya ka aikata abin da kake so. To kenan ba takura ka akai ba, amma ƙoƙari ake a ceto ka, ƙoƙari ake kakka shiga wuta, ƙoƙari ake ka samu rahamar Allah. Duk ƙoƙarin da ake so ake kai farin ciki a ƙarshe, kuma kada kai baƙin cikin rayuwarka. Ƙoƙari ake ka zama daga cikin waɗanda Allah ke cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wanda suka yi imani suka kuma tsaya akan imani, to mala'iku da za su rinka sassauka a kansu su ce da ku kada ku ji tsoro, kuma ba za ku yi bakin ciki ba. Me tsoro? Ba ku tsoron abin da za ku je ku taras, ba za ku yi bakin cikin abin da kuka baro a baya ba. Wannan shi ne ƙoƙarin da duk ake yi a kanka a matsayinka na mutum, shi ne a tabbatar da cewa kai ka zan mutumin da nan ƙarshen rayuwarka za ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Abubuwa guda biyu Allah Ubangiji ya tabbatar mana ma'ana ta hamdala a cikin Alƙur'ani, kuma wannan hamdala tana faruwa ne a ƙarshe. Allah ce da awahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Yace da'awar ila aljanna a ciki za su rinka cewa subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbata a gare ka Allah Ubangijinmu, wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwarsu kuma a cikin aljanna shine aminci, tsira, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan ce gaisuwarsu. Allah ce wa akhiru da'awahum, amma ƙarshen da'awarsu za su ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Wannan kalma ta alhamdulillahi ita ake so ka faɗa kai ma a ƙarshe. Allah kuma ya faɗa mana a cikin suratul Zumar yake cewa wataral mala'ikata hafina min hawlil arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Zaka ga mala'iku sun yi curko curko a gefen al'arshin Allah tabaraka wa ta'ala, suna tasbihi tare da godewa ubangijinsu, kuma sai a ce da su a ƙarshe alhamdulillahi rabbil alamin, shine godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Wannan ita ce kalmar da ake so kai ka faɗa, amma babu tilas. Idan kuma ka zaɓi ka shiga wuta, wannan zaɓinka, amma kuma ba za mu bari ka shiga wutar ba. Za mu iya ƙoƙarinmu sai inda ƙarfinmu ya ƙare, mu tabbatar wannan wutar ba ka shige ta ba. To amma idan ka fi ƙarfinmu sai ka shiga wutar, to shi kenan kai ka zaɓa kanka. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Shi Allah tabaraka ce anulzimukumuha, yanzu mu za mu lizimta muku sai kun bi mu, sai kun fahimce mu, wa antum laha karihun, batun ku game da wannan abin da muke kai na gaskiya kuna kyamatar ta ku, kuma sai mu lizimta muku. Ai ba zai mu lizimta muku ba. Idan ba mu iya lizimta muku, ku gane kuma ba za ku lizimta mun mu bi hanyar ku wacce take mai barna ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wannan ansa ce da shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Ya ci gaba da basu yake cewa wa ya qaumi.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Wa ya qaumi, sai yake cewa ku jama'ata, la as'alukum alaihi mala, ni ban roƙe ku wata dukiya akan wannan abin da na zo da shi ba. Bari in faɗa muku wani abu guda ɗaya. Wato kun ga addini, duk mutumin da ya zo da addini na gaskiya baya buƙatar dukiyar kuma baya buƙatar ɗaukaka. Shi yasa Allah ke cewa tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ya ce kaga gidan lahiran nan mun sanya ta ga waɗanda ba ɗaukaka suke nema a doron ƙasa ba, kuma ba su buƙatar yin ɓanna a cikinta. To babu wani annabin Allah da ya zo wanda ya zo don ya samu ɗaukaka a hannun jama'arsa. Lokacin da Hirkal aka tambaye shi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana tambayar Abu Sufyanu, cikin tambayar da yawa ya tambaye shi game da manzon Allah, Hirkal sai yake ce da shi a cikin dangogi da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani sarki? Suka ce babu sarki. Da ansa da ya ba su ya ce da a ce akwai wani sarki ko wani babban shugaba irin na sarauta, da na ce duk ƙoƙarin da yake domin ya samu mulkin mahaifinsa ne. To amma shi ba wanda yake nema ba. To kenan duk annabin Allah da ya zo ba wannan ɗaukakar yake nema a wurinku ba, kan nan ba dukiyarku yake nema ba. To amma duk mutumin da ya doza addini ko wata hanya ta ƙarya, za ka ga farkon abin da ya fi damuwa da shi na al'umma shine ya zai samu dukiyarsa ya riƙe. To amma kuma shi annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai yake gaya musu, ku gane, la as'alukum alaihi mala, akan wannan abin da na zo muku da shi na ku fahimci gaskiya, ni ban roƙe ku wata dukiya ba, ban ce ku bani ko sisi ba, na kiraye ku ne akan Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa la yas'alukum amwalakum, hatta Allah bai tambaye ku dukiyoyinku ba. Babu wanda Allah ya ce da shi ka ɗauki kuɗinka ka bani, Allah baya buƙatar dukiyarka. Allah ce yas'alkumuha, da ma za a tambaye ku, fayufikum, a wajabta muku karɓar wannan dukiyar a ce sai kun kawo. Allah ce tabakhalu, Allah ne ya halicce ku ya ce ba za ku bayar ba, rowa za ku. Kuma wa yukhrij abaganakum, wallahi sai ku riƙa ganin wasu irin kalmomi munana suna fitowa daga bakunanku. Allah ce amma bai tambaye ku ba. Da haka sai ɗan adam ya fahimta Allah tabaraka wa ta'ala bai tambaye ka dukiyarka ba, baya buƙata. Babu wani annabin Allah da ya ce ka bashi dukiyarsa, baya buƙata. Na san mutum zai tambaya a ce an fitar da zakka, kuma an ce ya fitar da kaza, an ce ya taimaka. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya maka ya ce an fi mimma razaqnakum. Allah ce ka ciyar daga abin da shi Allah ya azurta ka. Allah bai ce ka ciyar daga abin da ka azurta kanka ba. Kuma wannan abin da Allah ya azurta ka ɗin da shi, wanda ya baka dukiyar Allah ne. Da mai ka zo duniya? A matsiyaci ka zo duniya. Don duk ɗan adam bil adama a duniya sai ya yi tsiya, sai ya talauci, kuma sai ya arziki. Daga lokacin da aka haifi ɗan adam zai zo duniya ne a matsiyaci, shi ne ba shi da komai. Shi ake kira tantirin fakiri, ba miskini ba, cikakke. Allah ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Da Allah yake bayani akan muhajirai sai ce fakirai ne, an fitar da su daga cikin gidajensu, an fitar da su kuma daga cikin dukiyarsu, kenan ba su da komai. Lokacin da za a haife ka haka za ka fito, hatta wanda ake kira mai riga bai da rigar, fata ce kawai da kuma wasu abubuwa suka yaɓa jikinsa, sai a kira shi mai riga. Ina jin haka Hausa suke sa masa suna, amma bai da rigar, tsirara kake zuwa haihuwar uwarka, kuma da ka kake fitowa saboda ba ka da wayo. Kuma wallahi da ba a taimaka maka ba faɗuwa za ka yi ka mutu. To kuma sai ka samu wani a cikin rayuwa sai ya tallafe ka. Mafiya akasari ba mahaifiyarka ce ma take taimaka maka ba wannan lokacin. Domin ka fahimci cewar ita rayuwa ba kawai tana magana ba ne akan daga ina ka fito. Sai ka ga wata mata ce ma daban wanda har ka gama rayuwa kuma ba za a ƙara ganin ta ba. Ita ce ta tallafo ka, ta riƙo ka don kada ka yi faɗuwar wayo Allah. A wannan gabar mafiya akasari na mahaifanmu mata Ba su da ƙarfi da kuma hankalin ma lokacin su ma san ina suke. To kuma sai a taimaka maka, kenan ka fito a matsiyaci, baka da komai. Duk arzikin da ka samu a duniya hanan katar da su. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci duniya, Allah yake cewa wa qaddara fiha aqwataha, sai da Allah ya kaddara abincin duniya da kuma buƙatar da dan adam yake da ita a cikin ta kafin a kawo ka duniyar. Ba ka da wani arziki matsayinka na bil adama wanda ka kawo daga wani waje, a'a, a duniyar ka samu, kuma Allah ya ce ka ciyar daga wannan abin da ka tarar ya baka. Kuma da ka ciyar Allah ka ba, ba Allah ka ba ba. Kuma Allah bai ce da kai kawai ka ciyar ba, a ya ce ciniki za ku yi da shi. Ya ce a dukiyar taka saya zai yi. Shi da ke ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ce ko ba ku so muku nuni akan wani kasuwanci wanda zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Wannan kasuwancin wani irin kasuwanci ne? Shine kasuwancin ranka da kuma dukiyarka. Wannan dukiyar Allah ce saya zai yi, kuma in ya saya sai ya baka riba. Kuma bayan sayan ya ce kuma rance ne wanda biyan ya zama wajibi a kansa, Allah ne wajabta a kansa. Ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, waye cikin ku da ni da kai za mu ba Allah rance mai ce mai kyau, fa yudha'ifahu lahu, sai Allah ya ninninka maka rancen da ya baka. Ka gane dukiyar ta Allah ce ba taka ba. Da ka ɗauki dukiyar ka bayar, Allah ya ce rance ka bashi kuma zai biya. Kuma ka ɗauki dukiyar ka bayar, Allah ya ce saya yayi zai biya kuma ya baka riba. Kuma kun san wani abin mamaki shine ba Allah ka ba ba, ɗan uwanka mutum ka ba, ko kuma wani abin da zai amfane ka shi ka bawa, baka ba Allah Tabaraka wa ta'ala dukiyar ba, kai ne ka amfana da ita. Kuma daga cikin kyautar da tafi kowace lada, kamar inda ya tabbata cikin wani hadisi ingantacce, manzon Allah yake cewa dukiyar da ka ɗauka ka sanya wa matarka a bakinta, abin da ka ci da matarka da shi ya fi komai lada, kamar inda manzon Allah yake bayani a duniya. Yanzu baka mamaki ka ci da matarka kuma a ce kana da lada? Yau ko kana da lada ko baka da lada, an faɗa maka za ka ci da matarka, ko ka ci da ita don kana ƙauna, ko ka ci da ita don dole. To amma Allah ce zai baka lada, kuma ba shi aka ba ba. To shine a nan gurin sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, shi annabi Nuhu alaihi salatu wa yake cewa la as'alukum alaihi mala, ni ban tambaye ku wata dukiya akan ta ba. Duk wannan wahalar da nake in kira ku, ba na buƙatar naira ɗaya a hannunku, ba abin da nake buƙata, ba na buƙatar dinari, ba na buƙatar azurfa, in ajariya illa alallah, ladana akan Allah yake, Allah ne zai bani ladan. To ku gane daga inda ga ladan Allah ga kuma ɗan abin da ɗan adam zai baka, ai ba za ka auna ba me mutum yake da shi balle ya baka. To daga nan da suna da hankali sai su fahimci shi fa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba shi da kwaɗayi na dukiyarsu, ɗaya kenan, ba shi da kwaɗayi na sakamakonsu biyu, amma yana da kwaɗayi ya samu lada a wurin Allah. Wannan alama ce na mutum yana kan gaskiya. Amma duk mutumin da baya kan gaskiya, shi kuma dukiyar ka yake so, kuma bayan dukiya yana so ya samu wata ɗaukaka ne a kanka. Shi kuma annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai ce babu ko ɗaya a cikin wayannan. Shi ne la as'alukum alaihi mala in ajriya illa ala Allah wa ma ana bi tarin lil ladina amanu. Yace kuma wallahi ni ba ni koran waɗanda suka yi imani. Wannan shi zai koma bayanin mu na baya cewar sun buƙaci in yana so su yadda da shi sai ya kori waɗannan al'umma da suka yi imani da shi, domin su a wurinsu suke cewa ma naraka taba'aka illal ladina hum araziluna, ba ma ganin mutane suna bin kaface waɗanda su a cikin mu makaskanta ne, da aka yi kore su. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya gaya manzansa sallallahu alaihi wa sallama ya ce wala tadrudil ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ce kar ka kore su. Su waye? Ita al'ummar da take bautawa ubangijinta da safe da maraice dan Allah, ba a kore su. Wallahi da yawa daga cikin ba mu san dan me yasa Allah yake mana arziki ba, ba mu sani ba. Akwai mutumin da ya raɗe ko wallahi shine sanadiyar arzikinka, amma kai baka sani ba. Akwai wasu mutane guda biyu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wayannan mutane biyu da suka zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya Mai arziki ne, ɗan kasuwa. Ɗaya shi yake zuwa gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauko karatu. Idan ya je ya ɗauki karatu, tun da shi yana da lokaci, in ya dawo gida sai ya karantar da wancan mai arzikin. To wata ran shi mai arzikin sai ya fara tunani, ya za a shi yake wa wannan wahala, ya ci da shi, ya sha da shi, ya ba shi komai na rayuwa. Sai ya kawo ƙara gurin manzan Allah. Manzala sama yake ce da shi, la'allaka turzaqu bihi, ta yi duk wannan arzikin da Allah yake ma saboda darajar wancan ake ma arziki. Shi ne ɗan adam ya fahimta. To haka ma akwai wasu al'umma da suke raɓarka, wallahi ba maki saboda su Allah ya ƙyale ka, amma ba za ka sani ba. Kai a matsayinka na mutum, kuma mutumin da ka rena wallahi tayu. Shi yasa ku gane, bari in faɗa muku wasu abubuwa ƙanƙani ɗan adam yake aikatawa a rayuwa, akan wannan sai Allah ya tama rahama ma baka sani ba. Wallahi tayu wata tsohuwa ce kake wuce ta kullum, in ka wuce sai ka gaida ita sai ta ji daɗi, ba maki ita ce sanadiyar ɗaukaka ka a duniya, kai baka sani ba. Kawai saboda kana faranta mata rai sai Allah ya ɗaukaka ka. Ta yi kuma wani yaro ne wanda kai ne kake biya masa school fees, wallahi ta yi saboda shi Allah Ubangiji ya bar maka arzikinka. Shi yasa daga lokacin da ka fara aikin alheri kar ka daina shi, kawai kar ka daina. Ka fahimci Allah Tabaraka wa ta'ala, ta yiwu saboda wannan aikin alherin Allah ya jira kai, kuma aikin alheri ko mun kankanta su zai iya kai ka aljanna. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, akwai wani mutum da ya zo wucewa sai ya tadda gusnin shajara, irin kamar reshen bishiya ne, sai ya ga ta ɗan tsallako hanya, sai ya sa hannunsa ya ture reshen bishiyar ya karkatar da ita ta inda al'umma za su samu su wuce. Akan wannan Allah ya yafe masa ya shigar da shi aljanna. To kai kuma abin mamaki baka damu ba, kai kuma barnar kake ɗaukowa sai ka sa mutane akan titi, kai kuma bola kake kwasuwa daga gidanka sai ka zo ka jefa mutane kan titi, kai kuma fiyo wata kake sha sai ka jefa mutane raguwa fiyo watan wani ɗan adam wanda yana daga cikin mallo aka sama alallahi la'abarra, wanda in ya rantse akan Allah sai Allah ya tabbatar da rantsuwarsa, ba zai yi kafara ba, sai ya taka wannan fiyo watan ruwan ya fallatsa a jikin sa, ransa ya ɓaci, ya ce Allah ya tsine ma, shi kenan har abada ka shiga cikin tsinuwa. Sai ka rinka ɗauka kamar hannu aka sama, ba hannu aka sa maka ba, hannunka ne ya jawo ma. Shine kada ɗan adam ya rena aikin alheri, kada ka rena mutunta mutane da kake yi. To su sai suka ce da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, yanzu waɗannan al'ummar da yake tare da su ya kore su. Ya ce a'a, ni dai wa ma ana bi ɗaridin ladina amanu, ni ba ni koran waɗanda suka yi imani, ba zan iya ba in kore su akan wani dalili, ba ni iyawa, a jikina suke sun yi imani da ni, ba zan iya korar su ba. Sai yake faɗin magana ke cewa innahum mulaqu rabbihim, su za su haɗu da ubangijinsu, ai su waɗannan mutanen za su haɗu da ubangijinsu, da haka ni ba zan zo in sa baki cikin al'amarin korarsu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama Allah ya umarce shi kada ya kori masu bautar Allah a gabansa. Shi sa mutum ya zo ya same ka ce shi wallahi matsalar ka da kai mutanen da suke tare da kai ne, yana kallon ka da wasu ƴan mutane su ba su yi masa ba, ko talaka ko wasu matsiyata su ne a majalisin ka, wallahi shi yasa shi wallahi ya je can, kai kuma haka Allah ya haɗa ka da su, ba mamaki saboda su Allah ya kare ka. Domin kariyar Allah tana da yawa fa. Wani lokacin wata cuta ce ƴar ƙanƙanuwa sai Allah ya ta'azabtar ka da kai da ita. Ba mamaki in kai wani abu ɗan ƙanƙani sai Allah ya yi ma ita. Sai ka lokacin da mutum gashi mutum har mutum, amma damuwar da ke jikinsa ta fi ƙarfinsa. To wala ba maki ɗan ƙanƙanin abu ka aikata Allah yake maka azaba. Kada ka rena mutum. Allah ya ce wala qad karramnawa bani adam, Allah ya karrama mutum. Kai ba mutum ba, wallahi ko dabba ka kace mata mutunci. Hatta dabbar da kake ci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ya rubuta ihsani akan kowane abu, hatta dabbar da kake yanka ka ci, ya ce ka wasa wukarka ta wasu sosai, wal yurih zabihatahu, saboda in ka tashi yanka ta ta samu sauƙin mutuwa. Ita ma ka saurare ta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ke cewa innahum mulaqu rabbihim, su za su haɗu da ubangijinsu, Walakin ni arakum qauman tajhalun, amma ni ina muku kallon ku mutane ne jahilai, ba ku da fahimta. Amma ku gane wannan kalmar jahilci kalma ce da ake faɗinta ta hanyar da ɗan adam zai fahimci lalle ya jahilci wani abu. Domin su mutanen Annabi Nuhu na farko sun jahilci annabtakar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Na biyu, sun jahilci matsayin waɗanda suka ce la ilaha illallah. Sun jahilci matsayin waɗanda suke tare da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Domin waɗannan mutanen da suke tare da Annabi Nuhu suka yi imani da shi, ƙarshe ne Allah yi su, Allah ya tseratar ai. Wa'ancin duk da dukiyarsu, duk da matsayinsu, duk da darajar da suke kallon suke da shi, Allah ya ce innahum mughraqun, gaba ɗaya sai da Allah ya natsar da su. Kina babu wanda a cikin su ya tsira. Wa'annan mutanen da suka rena su ne Allah ya tseratar. Ashe ko sun jahilci su waye wa'annan mutanen. To shine ke ce da su walakin ni arakum, amma ni ina muku kallon ku qauman tajhalun, wasu mutane ne waɗanda kuka jahilci risalata, kuka jahilci matsayin waɗannan mutanen, kuka jahilci waye Allah tabaraka wa ta'ala. To sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa ya qaumi
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Wa ya qaumi, sai yake cewa may yansuruni min Allah, waye zai bani taimako daga wajen Allah? Shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, waye zai taimaka min wurin Ubangiji? Wa zai tseratar da ni ranar tashin alkiyama in ɗarattuhum, in na kori wa'annan mutanen? Annabin Allah ne fa da kansa yake faɗa cewa in ya kori wa'annan mutanen ba wanda ya isa a cikin ko cece shi gurin Allah. Kenan laifi ne babba. Shi a matsayinsa na annabin Allah ya san in ya kore su Allah ba zai bar shi ba. Annabin Allah, to balle kuma ni da kai mu wulaƙanta mutum mai imani, mu ci masa mutunci, kuma mu ɗauka Allah zai ƙyale mu. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa Annabi Nuhu ke ce da su may yansuruni min Allah, wa zai taimaka mana daga wajen Allah, wa zai cece ni in ɗarattuhum, in na kori waɗannan mutanen, waye zai cece ni? Afala tazakkarun, shin ba za ku yi tunani ku yi hankali ba? Ku yanzu kaf a ce ba ku da hankali ku fahimci abin da kuke kai kuskure ba ne. Ni yanzu sai in kori mutane waɗanda yake domin kuna kallon ba su da matsayi, in kore su in je gaban Allah, in Allah zai mun azaba za ku iya ceta na? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda Allah yake so a duniya kamar shi, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi magana kan manzon Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, Allah ce la akhadna minhu bil yamini wala qata'na minhu mulatin wa ma minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ce da manzon Allah zai kirkiri wata magana ya jingina ta akan mu, ya ce mun faɗa ba tun ba faɗa ba, Allah ce wallahi da mun riƙe shi da hannun dama, da kuma mun yanke masa duk wata lakansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan an yi ne don kai ka fahimta, duk da manzo Allah ba zai ba, manzo Allah ba zai kirkiri magana ba ya ce Allah ya faɗa, domin Allah da kansa ya ba da shaida ya ce wala yantiqu anil hawa, ya ba da shaida kan manzon Allah cewar baya magana akan son zuciya. Kai kuma ka fahimta, kai idan manzon Allah baya magana akan son zuciya, amma Allah ya ce da zai faɗi wata magana wadda ba mu muka faɗa ba, ga abin da Allah tabaraka wa ta'ala zai masa. Kai kuma in kai fa, kai kuma ka kirkiri magana ka faɗa fa. Allah ka tsare mana imaninmu, Allah Ubangiji ka tsare mana imaninmu, ka sa mu kuma a gidan aljanna. Allah kada ka jarabe mu da abin da ya fi ƙarfinmu ya arhamar rahimina. Allah muna roƙonka ka tsare mana imaninmu ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Wannan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah Ubangiji ya kai mu gobe, sai dai kuma akwai tambayoyi insha Allah tabaraka. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam ya yi sallar tahajjud, ya ce idan ya yi sallar tahajjud a ɗaki na da iyalaina akwai laifi a cikin haka?
Babu laifi in kai sallar tahajjudi da kai da iyalanka ka kyauta kuma ka yi daidai, amma dai in ka san za ka iya jurewa, don wani lokacin su jama'a suna taimaka maka, ka zo cikin jama'a za ka zo ka tarar ka fi samun ƙarfi da kuma zaƙin yi, amma za ka yi cikin iyalanka ka yi daidai, Allah zai baka ladanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Idan mutum na da aboki a cikin Christian wanda ya mutu, ya halasta ya ba da kuɗi?
Wanda ya me?
Christian wanda ya rasu.
Na'am.
Ya ce ya halasta ka ba da kuɗi a matsayin contribution na burial?
Ya halatta ka ba da kuɗi domin a taimaka iyalansa, a taimaka 'ya'yansa, domin ɗan uwanka abokinka ne kuma wanda yake ba musulmi ba, to ya kamata ka nuna masa kuma kyawu na addini. Ita shari'a ba ta haramta ka ɗauki dukiya ka bayar ba a kula da 'ya'yansa, a kula da dukiyarsa, a kula da abubuwan da ya bari, in ma da al'amara na asibiti duk a zo a yi amfani da shi da sauransu. Amma dai a je a tara kuɗi domin a je a binne shi, to wannan kuma baya cikin shari'a. Ita kuma ɗan adam kuma baya yin abin da ya saba mai shari'a. Mu a shari'a mu ba a tara kuɗi domin a je a binne mutum. Da haka wannan kuskure ne, bai kamata mutum ya sa hannunsa a ciki ba. Amma za ka iya sa hannu ka ce to mu fi ga inda yake a tsari na shari'a tamu, mu shari'a mu in mutum ya mutu mu shi muke taimaka, ba muna kashe kuɗi a binne shi ba ne. Shi yasa mu ɗan kyalle ake sawa sai a naɗe mutum, sai a haƙa rami sai a binne. Duk da ita ma a shari'a ta addinin ba a haramta waɗanda za su haƙa ramin su nemi kuɗi a biya su ba. Ba dole ba ne ku yi kyauta ba, za ku iya cewa to wanda za a haƙa ramin sai ce shi a biya shi kuɗin haƙa ramin, a shari'a ya halatta. To za a biya daga cikin kuɗin mamacin da ya mutu ya bari, nan za a ware sai a biya. Haka ma likafani, idan babu likafani ba dole ba ne a bashi kyauta, za a sa a cikin dukiyar mamacin sai a saya masa ne likafani sai a je a binne shi. Amma misali a je a ce akwai wani biki da ake na mutuwa kuma mutum ya taimaka don wannan bikin, wannan ya saba addini na musulunci. Da haka sai a gyara abin, shine a tara kuɗi domin a taimaka wa 'ya'yansa da kuma matarsa da take raye ta ci gaba da sha'awa da kuma jin daɗin rayuwa. Wannan ya halatta. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, ya halasta mutum ya dinga bin liman sallah daga gidansa saboda yana kusa da masallaci?
Baya halatta mutum ya bi liman sallah daga gidansa, ko sallar farilla ko kuma ta nafila, wannan kwata-kwata ba halal ba ne. Da haka idan mutum zai bi liman sallah sai ya zo masallaci. Shi bin liman sallah fa sai kana ganin liman, ko kana ganin wanda yake ganin liman, ko kana ganin wanda yake ganin wanda yake ganin wanda yake ganin liman har zuwa can. Shi yasa aka ce yusalluna lakum, haka ake yin sallah. In su liman suna muku sallah, su kuma al'umma suna yin koyi. Shi yasa Imamu Sha'abi yake cewa da zan tarar liman ya dago daga ruku'u amma ma mu ba su dago ba, ya ce ni ma sai na ruku'u kafin ma mu su dago, ya ce na samu wannan raka'ar. Yace li annan nasa ba'dhum a'immata ba'd, ya ce domin mutane sashen suna wa sashen limanci ne. Wannan magana Amir ibn Sharahil ne Imamu Sha'abi. Kenan ana so sallah wannan yabo wannan, wannan yabo wannan, wannan yabo wannan. Da haka shi sallah ba a irin wannan abin da kuke faɗa, baya halatta.
Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, shekaran jiya ne an kira sallar magariba, yana bayan gida, kafin ya fito an yi da sallar magariba. Da ya fito kawai sai zauna buɗe baki. Bayan ya gama buɗe baki aka kira sallar isha'i, ya je sallar isha'i. Ya ce bai tashi farka bai sallar magariba ba sai lokacin sallar asuba. Ya ce yana cikin sallar asuba ya tuna bai sallar magariba ba. Shin zai idar sallar asuba ne ya zo ya kira sallar magariba?
Ba zai kaɗe sallah asubahi ba, don ba a kaɗe sallah ana cikinta. Zai ci gaba da sallah asubahi, bayan ya idar zai sallah magariba ita kaɗai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nama an salati aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha fa inna zalika waqtuha. Manzon yake cewa duk mutumin da ya bacci bai sallah ba ko kuma ya manta bai yi ta ba, ya sallace ta lokacin da ya tuna. Wannan lokacin da ya tuna shine lokacin ta. To amma idan ka tuna ta kana cikin wata sallah, to ita kuma wannan sallah ba a rusa ta saboda wani. Da haka abin da ya fi aula shine zai idar da wannan sallah bayan ya idar da ita, dan an ce wala tubdilu me a amalaku. Ita shari'a ba ka rusa aikinka, musamman ka fara sallah ba a rusa ta. Da haka sai ka idar da asuba din, kana idar da asuba sai ka zo da sallar magariba ka ita kaɗai domin manta ta kai. Wannan shine lokacinta. Allah ya sa mu gane.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Yana da tambayoyi kamar haka. Ce malam, menene cikar imanin ɗayan mu?
Na'am?
Menene cikar imanin ɗayan mu?
Yana da yawa. Ai manzo Allah yake cewa imanin ɗayan ku baya cika har sai ya zama son zuciyarka ya bibiyi abin da na zo da shi. Imanin ɗayan ku baya cika, ɗayan ku baya zama mumuni sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa ne kansa. Bari kuma in fassara muku shi, na san ba a san fassara ta ba.
Yawwa, sai ka ji kai mai kuɗi kana so talaka ya zama mai kuɗi irinka, sai kuma kai talaka kana so mai kuɗi ya ƙara kuɗi. Fassara ta fito? Kai mai talaka sai ka ga in ka kalli mai kuɗi kana a Allah ya ƙara wannan mutumin arziki, ka ji har zuciyarka kana so arzikinsa ya ƙara yawa. Da haka ba maganar wai ta tsaya kan wani masu shi ba ne. Ka san mu abin da muka ɗauka kawai la yumina ahadukum, duk wanda ta buge shi sai ya kawo ta, ba wanda bai haddace ta ba. An gane me nake nufi? A tana kan kowa, kowa tana kansa. Da haka duk waɗannan imani ne. Kuma zala ke cewa la bai yi imani ba idan maƙocinka bai amincewa cutarwarka ba. Da haka abubuwan nan duk suna kawo cika na imani. Kuma Allah yake gaya maka musulmin kirki shine wanda musulmi suka tsira daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa. Al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine cikakken musulmi. Da aka cikar imani a bace mai yawa. Allah ya sa mu gane.
Ce assalamu alaikum malam. Ya ce wani haƙƙi ne wanda ba musulmi ba yake da shi a kai?
Babban haƙƙin shi muke faɗa, sai ka masa nasiha. Duk inda ka haɗu da wanda ba musulmi ba kuma ya zama maƙocinka ne, ko a wurin aiki ko a gida ko wata mu'amala take haɗa ka da shi, a ce har ya bar duniya baka taɓa masa tallan musulunci ba, ran tashin kiyama sai Allah ya tutse ka. Ran tashin kiyama shi ma zai tutse ka, baka taɓa masa tallan addini ba. Sai wajibi ne a kanka sai ka mata tallan musulunci. Kuma tallan musulunci ba so ɗaya ba don ka ce na fita, a za ka ɗauki lokaci kana mata tallan addini, kana nuna masa a aikace, kana nuna masa wasu abubuwa, kana zuwa gidanka, gidansa yana zuwa gidanka, kana gayyatarsa. Ko da azumin nan shan ruwan nan ma ka gayyace shi ba laifi ba ne. A cikin hira ɗin nan kuna hira kuna ɗan shan ruwa, ka nuna masa zaƙi na addini don ya fahimta da shi da iyalansa. Wannan wajibi ne, kuma Allah zai taɓe karanta tashin alkiyama in ba kai ba. Allah yake cewa in ahadu minal mushrikina sajaraka fa ajru ta yasma mi kalaman lahi, wallahi sai ya ji. Dole sai ka faɗa masa wa'annan kalmomin. In ba kai baran tashin kiyama za a shi wuta zai iya shaƙo ka ya ce Allah ga wannan da ya mun bayani da na fahimta. Kuma babu ruwan mala'ika za a iya cewa to shikenan to bi shi. Haƙƙi idan yana maƙocinka kar ka yadda ya kwana da yunwa, ka ba shi abinci. Ya kwana da kishi, ba shi kishin ruwa. Kar ka gan shi tsirara, ka ba shi abinci, ka ba shi tufafin da zai sa. In ya shiga cikin matsala a taimaka masa. Idan yaransa suna cikin tashin hankali a taimaka masa. Shi wannan shi ne musulunci. Amma kuma duk da kake taimaka masa dole ka nuna masa fa kana taimaka masa ne ba dan ɗabi'arka ba, kana taimaka masa ne saboda addininka ne ya umarce ka da kai haka. Allah ya sa mu gane.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, menene hukuncin matar da komai mijinta ya yi sai ta je ta faɗa ma wani ko wata, kuma take ƙarawa da abin da bai
Don me?
yi abin da mijinta take
Eh, na ji wa'annan ka ce don me?
take gaya ma wata ko wani, hatta abin da bai yi ba takan ƙara.
Ta ɗan ƙaƙƙara haka. To ina ganin shi mijin ya je ya duba zamantakewarsa da me? Da iyalinsa gaskiya. An ka samu iyalinka har tana iya zuwa tana yaɗa zantuttuka a waje, abin da kai da abin da kai ba tana faɗa a waje, to gaskiya ka koma ka ga wato ainihin mu'amalarka da matar akwai matsala. Ba maki akwai wasu abubuwan da ya kamata kai matsayinka na ɗan adam amma ka kasa yi mata shi, ita kuma macen sai ta kasa jurewa. Ina fata an fahimta. Duk da waɗannan kalmomi abubuwan da take inda gasken tana yi haka, wannan kuskure ne, kuma shari'a ta haramta haka. Ina fata an fahimta. Ana son mace mai rufin asiri, kuma ana son namiji mai rufin asiri. Shi yasa Allah Ubangiji baya farin ciki da al'ummar da za su zo da shi da matarsa su ware su wani abu kan nan ya je ya ba da labari a waje, ko ita ta je ta ba da labari a waje. Wannan baya halatta. Kuma mace ta zo ta fito tana tona mijinta asiri har tana masa ƙarya, to ba ta fahimci wace ce ma ita ba. Amma abin da nake kallo shine inda za a koma a zauna za a gano ina matsalar ta me ta fito gaskiya. A zauna a dai a yi zama za a gano ina matsalar ta fito. Akwai abin da yake faruwa a gidan da ita ba ta jin daɗinsa, shine take Take yin ƙorafi, domin shi ta ƙorafi mutum yana yi ne saboda akwai wasu abubuwan da ya kasa jure musu. Da haka sai a je a zauna a tattauna, insha Allah za a samu natija. Amma yin haka a gaya mata haramun ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ce malam, menene hukuncin mutum mai azumi da ya samu kansa yana cin abinci a lokacin da ake kiran sallar ƙarshe?
Wa alaikum assalam.
Shin zai rama azumin ne?
Ake kira sallah me?
Ƙarshe, sallar asuba.
Ƙarshe. Idan dai yana cikin cin abincin ne har aka kira sallah, ya zo a cikin hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, idan akwai abinci a hannun ɗayanku kuma sai ya ji kiran sallah, aka ce kada ya aje abincin sai ya gama biyan bukatarsa. Da haka idan misali kana cikin shan ruwa sai ka ji ladan ya ce asalatu, haka muke faɗa ko ka ji ya faɗa gurguje, ka sallah da dai suna da ƙarfi da azumi. Da can kafin azumi duk kore na sa, amma bayan da an shigo azumi to ana mutunta ladan. Wani matan da sai an jira shi ya kira sallah kafin a sha ruwa sai ya yi yanga. Amma dai babu komai, ni ma na kan dan mara musu baya dan dai akalla dai wannan wata gudan dai su dan nuna dan mulki, tunda ba mu san darajar su ba sai azumi ya zo, su ma ba su dama su dan nuna su ba wasu ne. To sai ka ji wannan ladan din ya kira sallah kana ciki, manzo ke cewa babu laifi ka karasa abin da kake ci, wannan ba laifi ba ne. Allah ya sa mu gane.
Ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, wajibi ne mutum ya ɗaga hannayensa a lokacin addu'a?
Yayi me?
Ya ɗaga hannayensa.
Babu laifi mutum lokacin addu'a ya daga hannayensa. Na san za a duba na asham, babu laifi ko asham ne ko sauransu, mutum babu laifi ya daga hannunsa lokacin addu'a.
Aisha.
Abubakar ibn Abi Quhafa ana cikin sallah ma ya daga hannunsa ya dawo baya, sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shiga. Da haka idan da daga hannun yana rusa sallah, da manzo Allah ya ce sallah Abubakar ba ta yi ba. Domin wata rana Abubakar ibn Abi Quhafa, manzon Allah ya tafi ya je wani waje, to kuma bai dawo da wuri ba. To kuma shine Bila ya zo ce da shi a yi sallah, sai Abubakar ya ce a Bila sai dai kai kai ba, Bila kai dai ka gaya min a yi. Sai ce eh na ce kai ɗaya, ce to shikenan. Sai Abubakar ya ja sallah. Yana cikin jan sallan, ana cikin sallah sai an ba manzo Allah ya taho shi kuma shine aka rinka tafi, wasu kuma suna abin nan duk masallacin. Abubakar baya waiwaye, amma da ya ga tafin yayi wa sai ya waiwaya sai ya ga manzon Allah. Sai manzon Allah kuma sai masa ishara ya ci gaba, shi kuma sai ya daga hannu yawa Allah godiya sama. Kaga da ya tashi gode Allah ya daga me hannunsa yawa Allah godiya, sai ya jawo baya, sai manzon Allah ya shiga gaba sallallahu alaihi wasallama. Bayan an idar sai Abubakar, manzon Allah ke ga Abubakar, dan me yasa baka ce sallah ba? Sai ya ce wa ni ina dan Abi Quhafa in yi sallah manzon Allah na bayana ba zan iya ba. Tamam, manzon Allah bai ce me yasa ya daga hannunsa ba. Duk da akwai hadisai na Anas dan Maliku da sauransu, malaman hadisi ne suka sani da Anas dan Maliku da kuma wasu malaman da suke cewa manzon Allah bai taɓa daga hannunsa ba ya addu'a sai addu'a ta istisqa'i, in dai ba addu'a ta roƙon ruwa ba. Amma dai an samu ruwaya manzon Allah ya daga hannunsa a addu'o'i da dama. Da haka mutumin da yake sallah ya daga hannunsa a addu'a, wannan babu laifi, sallarsa tana nan, ba abin da ya samu sallar. Da daga hannu na rusa sallah, da an ce Abubakar ma bai da sallah. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam.
Tambayar mu na ƙarshe a yau shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce malam, ina neman bayani akan Siratul Muntaha.
Akan me?
Siratul Muntaha.
Salatu me?
Siratul Muntaha.
Sidratul Muntaha, magare tikewa. Eh, inda hajar natul me? Idh ya gasha sidrata. To wannan in Allah da lokaci ya riga haƙure, yanzu muna da minti, lokacin ya yi daidai na awa guda. In Allah ya kai mu gobe ya zama farkon tambayar da za a yi insha Allah. Sai mu bayani akan tafsiri na Sidratul Muntaha, wannan magariyar tikewa da take can sama. Aka ce inda hajar na ma'awa, a wurin ta aljanna take na makoma. Subhanakallahumma bihamdika. Ko akwai dan sanarwa?
Sanarwar mu biyu kamar yadda muka saba a masallaci na shirin tallafa ma marayu, wanda mun san mahimmancin taimakon marayu, sa su farin ciki da ciyar da su da kyautata musu. Masallaci ta yi shirin tallafa musu wajen kayan sallah marayu 200. Kowane maraya ɗaya an yi mishi budget na ₦20,000. Sannan akwai mabukata da suke zuwa masallaci domin neman tallafawa na abinci. Masallaci ta ƙara shiri, duk mai abinci ɗanye ko dafaffe ya kawo masallaci, daga abin da ya kama gero, dawa, masara, wake, shinkafa, siga, kuna iya kawo masallaci domin Tallafa ma mabukata wayanda suke zuwa neman agaji a masallaci. Sannan kuma har yanzu masallaci tana ciyar da gajiyayyu a masallaci. Iftar da Shehu Islam, kowane mutum ɗaya an yi mishi tallafi na ₦750. A kowane rana muna ganin za mu ciyar da mutum 100. Ubangiji Allah ya ba da ikon agazawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah Ubangiji mana jagoranci. Kuma bayan wannan akwai ɗan challenge da muke da shi, ba mu sani ba, mun san masallaci cefane ne, kun san kuna cefane kullum ake yi. Idan ka yi aure kullum sai ka yi cefane, ba a dainawa, ba a kuma cewa ba a yaba ma. Yau za ka yi cefane, gobe ka yi cefane. Haka shi ma masallaci kana sawa abu na rushewa, musamman guri ne na al'umma gaskiya. Akwai abubuwan da shi ma muka yi observing kwanan nan. Mun yi observing cewar kwanakin baya muna da problem wajen sola ɗinmu, ƙaramar sola ɗinmu. Alhamdulillah wasu bayan Allah sun kawo mana sabuwa, yanzu ba mu da problem. Wannan ƙaramar sola take ɗauke da loudspeaker. To amma yanzu babbar solar mu da take can gurin, duk sati sai mun sa mata wannan diesel oil ɗin, sai an je an sa ma diesel oil kusan na 21,000, kuma sai a ce ma yanzu ma an waye gari ma ba ta iya cinyewa, sai ta cinye ma ta ƙara. To yanzu mun riga mun yi observing cewar ba ma ta riƙe caji, don za ku duba yanzu abin da muka kunna, mun kunna ne janareto ne, ga kuma yanzu dama da azumi ya zo wuta tana wahala gaskiya. To shi ma ƙofa a buɗe take ga wanda yake da buƙatar shi ma ya sanya jarinsa a ciki, domin wasu ne suka kawo dama abin da haka, in wanda suka kawo abin suna nan za su ƙara iya yi, to Allah ya musu albarka. Idan kuma akwai wani wanda kuma yake ganin shi ma bari ya sa ladansa a ciki, don sun faɗa mana sun ce yanzu akwai wanda ake ba sai an tara wannan, me ake kira, batiran ba, don muna da batir kusan guda 10 ne ko batir 10 muke da shi, wanda da duk yana ɗaukan nan gurin. Yanzu idan mutane sun lura da an yi sallah kashe wayannan fankokin muke mu kashe saboda baya ɗauka. Yanzu ma dole mun kunna babban generator gaskiya. To da haka duk akwai wanda yake ganin zai sa jarinsa ya samu lada a ciki, to gaskiya ƙofa a buɗe take, ya zo ya kawo mutanensa da ya san sun masa na gidansa mai kyau, sai ya zo ya yi wa masallaci irin wanda in Allah ya yarda ba shi kaɗai ba, domin mutane ne suke zuwa nan. Yanzu abu yau na tosaya mutane gaskiya, dole mun kashe, don da can ba ma bari ana zama a masallacin nan kun sani, amma da azumi ya zo muke ba haƙura mu bari, saboda mun san jama'a sun gaji. Amma shi ma mun faɗa mutane da azumi ya kau kowa kuma zai fita, an gane me nake nufi, amma mun yi muku rangwame saboda me, azumi ne. To mun ga gashi an zo azumi mutane ma ba su da me ake kira, wallahi babu, ba wuta, babu abin nan, NEPA sun ki kawo wuta, ba ma iya zuwa mu yi wannan kan nan, kuma wannan sola ɗin ta ki aiki. Yanzu minti duk inda aka caja ta awa ɗaya shikenan ta ɗauke. To kun ga muna da problem sosai. Da hakan akwai wanda ya ga zai iya zuwa shi ya kawo aikin ladansa shi ma ya aje, a ce sanadiyar ka ne mutane suka zo nan suka kwanta ba yau ba shekaru da shekaru, don wanda ya kawo wannan yanzu kusan sama da shekara 2 an doshi 3 ana amfana da shi, kuma Allah kaɗai ne ya san irin ladan da yake kawa gare su na sadaqatul jariya. To kai ma yanzu lokaci ya in kaga zaka iya da Allah ku zo ciki sai ku zo ku kawo. Mun fi so ku kawo naku, don kamar mu masallacin ana mana wayo sosai. Wani lokacin muka ce mu kawo abu sai a mana wayo. Da yawanci akan duba tunda an ga masallaci ne, duk wanda ya zo da ya ce qala Allahu qala Rasulu sai mu shiru, ba maki kuma shi ba da ba haka yake ba. Amma ku wala Allah kun fi ƙwarewa, kun san yadda za ku yi mutane magana. Da Allah muna buƙata wanda ya ga zai iya kawo agajinsa a zo a mana fixing ɗin ita sola ɗin, maybe a kawo wata wanda za mu ji daɗinta kuma za a ƙara ɗaukar shekaru ana morewa, don ba za mu iya rayuwa da wannan diesel ɗin ba gaskiya. Da yanzu ka sai diesel 20,000 kai wasa a rana ɗaya zai ƙare. To kaga wannan ba abu ba ne wanda za mu iya sustain a ce muna rayuwa da shi gaskiya, zai zama akwai wahala a ciki. Allah Ubangiji mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.